Muna ganin jami'an tsaro ne aka kira domin su tafi da ita. Ga ta nan da bulun hijabi kamar yadda kuke gani. Eh, ga ta nan. To masu bibiyan mu, muna godiya. Kamar wannan dandazon da kuke gani na nuna maku a sama, ana harbe-harbe, ana ihu, ana wasu abubuwa. To wannan abun nan ne wanda ake zargi ana cewa wasu miyagu sun shigo gari, a inda suke zargin wata mata na cewa irin ta shigo ta binne wani abu, mata biyu sun faɗi tare da wata ƙaramar yarinya. To wannan abun ya faru ne a nan cikin Kaduna, a Daura Road da ke nan hayin Ɗanmani, Kaduna. To bari mu je mu ga kaɗan daga cikin yadda abubuwan suka faru.
Ina fitowa sai na ci karo da ita, ita kadai, ni ma na fito. Sai ina waigawa kusa da ita, na gitta haka kamar kai da wannan mutumin, sai na ga ta ɗaga kafanta ɗaya, wannan na dama, ta bubbuga shi so uku. Sannan ta ƙara ɗaga kafan hagu, shi ma ta ƙara bubbuga shi so uku. Sai ta duka, sai ta dafa ƙasan gurin. Sai na waigo, ina waiga sai muka haɗa ido ita, sai na ga idon ta yayi wani irin ƙayoyi, ka gane? To ni dai mama ta ce na yi ihu haka na shaƙe matan. Ban ma san ni na ma yi ba, ina cewa ta riƙe min, ta riƙe min yaro, ta bani ice. Sai matan ta zo daidai nan gurin, irin jikinta na rawa, tana cewa lafiya, na san ta ne, kin san ni ne ake min sharri? Sai na ce wani irin sharri? Na ce me kika sa a can gurin? Ka gane? Sai na ce je ki cire shi. Ina ihu haka, ni ban sa komai ba. Tana waige, sai na ga ta riƙe ni haka, sai ta ɗaga hannunta sama. Ka gane, tana wani irin yare haka, tana wurga min. To a nan ne na san na shaƙe ta a wuya, ina ihu. Shine mutane da suka fito.
Ke ce abin ya faru da ke kenan?
Ni ne da ni da yarona da Khadijan. To ita Khadijan tana ganin matan, sai irin ta saka ihu haka. Yarinya tana cewa za ta kashe ta. Ka ji abin da ya faru kenan.
Yarinya tana tsaye, sai ga matar nan ta zo ne haka nan an gaita, sai yarinya gaba ɗaya fuskar ta yayi ja, ta shiɗe, ta suma, ai ta faɗi, tana cewa kar a yarda a kai ta gurinta, ita dai ga ta nan za ta kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan al'amari Allah ne ya kawo ni, ni ba unguwan nan nake ba, zan wuce ne na ga wannan al'amari. Yarinya ta faɗi, ta shaƙi wuyan baiwa Allah, ga ta nan, ga yarinya can a gidansu.
Eh, ina take?
To, ga waɗannan abubuwa ya faru da su da yawa a guri, ga wacce ta shaƙi wuyanta. Tana cewa kin san ko ni wace ce, tana nima ko kin san ko ni wace ce. Ana ta dukanta, ga ta an shigar da ita cikin kango.
Da yanda ta zo ta taka abin nan so uku, kuma an yi an yi ta cire shi, ta ƙi.
Tana ce mata
An yi an yi ta cire, eh, saboda ta cije wata, hannunta ya lankwashe. Ta ce ta cire mata, kuma kowa yanzu yanzu hannun mamatan yana baya lankwasuwa, yana tsaye ne. An yi an yi ta cire, ta ce ita mai.
Da ta ruga da gudu ta shiga gida a gigice, ta shiga bata san inda kanta yake ba, tana ta shiga uku, ta lalace, za su kashe ta, a taimaka mata, za su kashe ta. Haka yarinya ta shiga gida tana cewa addu'o'i ya kai ta mata, duk ilahirin jikinta kirma yake, jikinta rawa yake, ta ce kanta na ciwo, ta riƙe kanta. Addu'o'i ya ka ringa mata. Ko yanzu mutane wajen uku sun ma yarinyar nan addu'a, kowa ya zo da albarkacin shi. Yanzu jikinta ya samu sauƙi. Wani ma ya ce mana ba komai in Allah da abubuwan da ya mata, ya bata ruwa ta sha, ya mata addu'o'i a ruwan Allah da babu abin da zai same ta sai alkhairi. Domin muna gudun zuwa anjima ne, saboda abin da ta birne mana, tattakewan da muka ga tana ta yi a gurin. Mun ce ta cire, ta ce mana ba za ta cire ba, ba za ta cire ba. An ce ta ji jiki za ta cire, ta ce ta ji jikin tukunna. Kuma ta ji jikin ta ki cirewa. Da ta ce a ƙyale ta za ta je ta cire daga can da aka kai ta. Da ta taho sai ta shige lungun can. A nan yake a lungun, ta ce eh, muka ce ba a nan muka kama ta ba, ga gun da muka ganta, saboda ni ana yin ihu da na fito a nan na gansu su biyu. Su biyu na gani, ni ne nan na uku, sai baiwa Allah take ƙofar gida.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda waɗannan matan waɗanda su ne ganau suka muna bayanin abin da ya faru. To ita ma matar da abin da ya faru da ita, irin wadda ake zargi, ita mun ɗan zanta da ita, amma zantawa gajeruwa ce. Bari mu je mu ji me tabbacin abin da ta yi. Me ake zargin ki da shi? Eh, me aka ce kin yi? To amma sun ce kin binne wani abu, da gaske ne?
Ban ba da gaske ba ne.
Amma to me yasa to suka duke ki?
Haka nan kawai wallahi.
To Allah ya sauwaƙe. To akwai wata ƙaramar yarinya ga ta nan wadda za mu saka muku, wadda ta ce ita ma abin ya shafe ta, irin sai da ta faɗi aka mata addu'o'i.
Mun ganta ne tana zuwa wajen can tana tsayawa.
Mun zo ne tana ta bubbuga ƙafarta haka a wajen can. Shine take ta kallon mu. Da gama kallon mu, ya maman su Ummita ta ce in shiga gida. Na shiga gida, ya ta kwaɗa ma maman su kira. Ta kwaɗa ma maman su kira, ya ta ce in shiga gida in zauna. Na shiga gidan kuma ban san abin da suka ƙara yi ba, ni dai na shiga gida.
To yanzu yaya halin jikinki yake?
Lafiya ƙalau nake ji.
To masu bibiyar mu, muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Abin da dai muke kira ga iyaye shine a yawaita yi wa 'ya'ya addu'a, irin waɗannan masifu da suke shafar mu da 'ya'yanmu baki ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙin shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.